San rigimar Annabi Musa da Fir'auna da ya jawo ayoyi a Misra. Ai ayoyi da yawa sun faru a Misra. To da shi abin da Annabi Musa yake so, fa arsil ma iya bani Isra'il, ka bani banu Isra'ila, ka ƙyale mu, za mu fita mu je mu idi kwana 3, za mu dawo. Fir'auna ya ce a na baku guduwa za ku. Kuna nan kuna mana aiki, ma'ana kuna gina pyramid, dala gyaɗa kuna gina ta, kuna mana aiki muna jin daɗi.
Ya mai da su bayi.
Eh, ya mai da su bayi, ya mai da su bayi, ya tsananta musu. Sannan ka ce za ku je ku yi ibada wai da idi kwana 3, ai guduwa za ku yi. To dalilin wannan shi kuma Allah ya ce sai ya takura Fir'auna, dole sai ya basu. Shine sai a saukar da jini. Jini, jini fa. Duk inda ka buɗe a Misira jini ne. Ga wari. Je to Musa zan baku, ka je ka ce ubangijinka ya janye. Annabi Musa ya je dura shi ne ya roƙa Allah ya janye. Ce to ka ban mutum, sai ya taurin kai. Sai kwaɗo. Ko ina kwaɗo. Ya cinye abinci, ya cinye kayan girki, ya tsaya. Ko ina kwaɗo. A'a, nan ma Annabi Musa ya je roƙa aka janye. Sai kwarkwata. Sai fara. Ayoyi 9 aka saukar.
Amma duk Fir'auna ya ƙi masa.
Mu'jiza Annabi Musa ta ragargaje Egypt. Sai da ƙarshe ya ga haza sai ya basu. Shine fa da ya basu suka tafi, sun shiga ruwa, sun yi nisa ma. Ka gane yana bin su sun yi nisa. Ka san ya so ya tadda su. Ya ɗauki keken doki 600 ibisu. Suna cikin ruwa, shi kuma ya kusa, sai aka saukar da duhu a ɓangaren Fir'auna, su kuma can aka yi musu haske. Nan sai suka dinga samun matsalar ganin inda ma su wuce, tunda duhun na azaba ne. Su kuma can haske, gari na zuwa wayewa su sun fita ma, su kuma suna tsakiya. Annabi Musa ya ɗau sandansa ya doka, shikenan. Sai ruwa ya haɗe, shikenan. Wa agaraqana ala fir'auna wa antum tanzurun. Allah ya ce kuna gani banu Isra'ila muka halakar da Fir'auna da mutanensa saboda ku kenan. Shikenan an gama. To ka san mutane za su ringa zaton kuma bayan wai an halakar da Fir'auna, Annabi Musa kuma shikenan. A ya ci gaba da manzanci da wa'azi bayan halakar Fir'auna, kamar Annabi Nuhu ne bayan tufana ya ci gaba da wa'azi. Ya ci gaba da wa'azi. Kuma wannan wanda ya halaka din ba dan Annabi Nuhu ba ne, jika ne. Duk da nasu Qur'ani ya faɗa innahu laysa min ahlik. Ka gane ko? Jika ne, Kan'ana shine ya halaka. Ka gane? Kan'ana shine ya halaka. In Hamu ne ya halaka to ana samu baƙaƙe. Inda Hamu ne ya halaka ba ma a haifi baƙar fata ba kwata kwata. Kan'ana ne ya halaka. Kan'ana ne ya halaka. Saboda haka Annabi Musa ya ci gaba da wa'azi da banu Isra'ila. Duk wannan rigima da kaji an ce an kawo musu manno wa salwa, ai bayan an halakar da Fir'auna ne.
Amma su kuma suka bijire.
Cewa suka yi ma dan me ya fito da su daga Misra, da ma ya bari Fir'auna ya kashe su. A izgili suka yi taimar da maganganu. A nan ne ma suka koma bautar wannan ijila, ‘'yan maraƙa kenan. Shine bakara kenan, budurwar saniya. Suka koma bautar ta. Samiri ya nannarkar da abin nan zinariya da waye, ya yi sura, ka gane, ya ɗebo ƙasan nan da mala'ikan nan ya taka zuba a ciki, ci ta ga wuwu, shi kenan, ya ce wannan shine ubangijinku. Suka yadda kuma lokacin nan Annabi Musa shi kuma ya tafi wato kwana 30, sai Allah ya ƙara maka kwana 10, ya yi 40 laila. Sun zaci ya yi kwana 30, ya yi alƙawarin kwana 30 bai dawo ba, shikenan ba bai dawo ba. Nan ko ba san Allah ya alƙawari ya ƙara maka kwana 10, shine da ya da su suna rawa, suna fito, suna abin da suke Eh, Annabi Haruna yayi sun ƙiji.
shagala kawai.
To shine wannan dalilin da aka saka musu da masifa. Suka ce sun tuba. Kasan jawo Annabi Haruna ya ce akai aka ya ce a dan uwana jefe ne, jefe sun fi ƙarfi na su jefe ni. Sai ce to shikenan. Sai ya koma, kaga Annabi isa ke hawa dutsen, ya ce Allah ka yafe musu. Sai ya ce zan yafe musu amma sai sun yi wani abu. Yace me? Yace faqatulu anfusahum, su kashe kansu. Dole fa suka zo suka kashe kansu fa. Ku zaro takobi da makoci da makoci da dan uwa da dan uwa da aboki da aboki, kawai duk kowa ku kashe kanku kawai. Sai da mutum 3,000 suka mutu. Sannan fushin Allah ya tafi. To da haka Annabi Musa ya sha wahala, amma fa Annabi cewa ni na fi Musa shan wahala.
Ni Fir'auna na ya fi Fir'aunan Annabi Musa, domin shi Fir'aunan Annabi Musa da yabo ai ya kalmar shahada, Allah ne bai karɓa ba. In ka karanta ma'ana da Qur'ani ya faɗa, kalmar shahada yi, Allah ne bai karɓa ba. Amma shi Abu Jahal, lokacin da Mu'az bin Amr, wannan sahabin, zai datse maka, ai sako ya bayar, ya ce aje a ga Annabi, zai fara gaba da shi. Annabi ya sha wahala. To Egypt gaskiya ƙasa ce mai tarihi. Annabi alaihi salatu wasalam ya sami wacce ya aura daga Egypt, Mariyatul Qibtiyya.
To, yar Egypt.
Eh, ai ita ce kusan a cikamakon matan manzon Allah. Daga ita Allah ya ce shikenan aure kuma. Mariyatul Qibtiyya, wani gwamna ne a Misra, al-Muqawqisu sunansa, shine bawa Annabi ita Mariyatul Qibtiyya. Misrawa, 'yan Egypt, suna alfahari cewa ai mu muna da 'ya ma ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna yin wannan alfaharin, sai mu muna da 'ya ma ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Mariyatul Qibtiyya.
Abin alfahari ne.
A abin kai ka haɗa jini da Annabi. Ita ta haifa masa Sayyidina Ibrahim fa. Duk da bai fi wata 13 ko 14 ba ne ya rasu, amma ita ta haifi Ibrahim Mu'azzam. Ka gani, Mariyatul Qibtiyya 'yar Egypt ce, Baƙibɗiya ce. Kaga ai wasu, na ga wani wai yayi research a Niger, wai ya ce wai Fir'auna Bahaushe ne ko?
Eh, a ce asalinsa mutumin Damagaram ne ko?
To wani hujjoji ya ɗora hannunsa a kai?
Saboda wai akwai pyramid irin wanda suke Egypt, a Damagaram akwai makamantansu, a Damagaram ne ko Maraɗi, akwai ire-irensu, kuma kamar waɗannan sun fi daɗewa akan wancan da wannan ya ɗora wannan binciken nasa.
To ai akwai a Sudan ma. Ka san Sudan tare ne Egypt, Egypt tare ne Sudan. Akwai wato al'adu na tarihi da yawa da ka gansa a Misira ba na Misira ba ne, na Sudan ne. Su ake kira Nubian civilization. Saboda haka abubuwan da suka faru cewar pyramid wa akwai ta a Niger, kan a yi ta a Niger an yi a Sudan. Sai ka ce kuma alal misali a Fir'auna ɗan Sudan ne, ko da ke wasu ma sun faɗa sun ce wai Nubian ne. Na taɓa ganin rubutun, sun ce wai Nubian ne Fir'auna. To Fir'auna baƙi ne kenan? Ai Nubians are black, stark black people, baƙaƙe ne dulum Nubians. Shi ko Fir'auna baƙi ne, farare ne a Misra.
Bai da alaƙa da Nijar ɗin kenan ko?
Bai da alaƙa da Niger, bai da alaƙa da Sudan, bai da alaƙa da Hausawa. Wannan research ɗin duniya ya tabbatar da wannan race ɗin Fir'auna, jinin Fir'auna Hamite ne, Hamitic race ne, ka gane ko? Amma farare ne kuma Coptic ne, ka gane? Baƙibɗe ne kenan. Waɗannan su ne asalin zunzurutun 'yan Egypt, su ne 'yan Egypt na gaske, ka gane ko? Su ne ma suka fara magana da wannan yaren hieroglyphics, rubutun hieroglyphics. Su suka fara waɗannan amfani da waɗannan harufan.
Shi ne rubutun da wasu ke ganin kama a duniya yana ɗaya daga cikin rubuce-rubuce na biyu ko uku ko na farko-farko da ɗan adam ya fara kenan.
Kwarai kuwa, kuma abin da ma zai baka mamaki, daga Egypt aka samu Trinity fa. Ka san Trinity?
Trinity. Na Allah uku.
Allah uku uku.
Ɗa, uba.
Isis, Osiris, Horus, daga Misra.
Daga Egypt ne.
Eh, Isis, Osiris, Horus, waɗannan guda uku sun ce akwai uba, akwai mata, akwai ɗa. Isis, Osiris and Horus, Trinity kenan, daga Egypt ta fita. Kan suna da tarihin mythology, irin abubuwa kamar na tunani, abubuwan da basu wanzu ba ma tunani ya rubuta su. Suna da irin wannan tarihe-tarihen a Misir, a Egypt, da tsafe-tsafe a Egypt. So da haka daga cikin wannan maganar Isis, Osiris da Horus, daga nan aka samu Trinity na addinin Kirista. Shi sa na gaya maka addinin Kirista ya daɗe a Misra. Amma yanzu kaga alhamdulillah sun kai ba su fi miliyan 12 ko 13 ba, musulmi ko miliyan wajen 90.
Wajen miliyan 90 musulmi yanzu a Egypt. Duk da Ingila da Faransa sun yi wa Egypt mulkin mallaka, amma still har yanzu kaga alhamdulillah. Kuma su suna da cocin su ma, sunan shugaban cocin ma Papa Shenoda. Coci ce da su guda a Askandariya. Papa Shenoda shine shugaban su na coci. Cocin ta asali ce. Eh, ta asali ce a Misra.
Bayan Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, sai wane ne annaba?
Na'am. Sai Annabi Yushau.
To.
Shi Annabi Yushau ɗan Nun sunansa, Yushau bin Nun, da yaran Annabi Musa ne ai.